بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
Yi wa Allah sai an daure, ‘yan uwa musulmi, ga wata hanyar taimakawa addinin Allah cikin sauƙi. Sautul Huda TV kafa ce da ta shahara a wurin yaɗa karatuttukan malaman sunna a faɗin tarayyar Najeriya har ma da Afirka baki ɗaya. Duniya a tafin hannu, za ku iya samun karance-karancen malaman sunna a shafukan yanar gizo na Sautul Huda TV a kafar sada zumunta ta Facebook, YouTube, Telegram da WhatsApp. Sari'u ila magfiratin min rabbikum domin samun sukunin ci gaba da yaɗa karance-karancen malaman sunna, musamman tafsirin Alkur'ani a lokacin watan Ramadan mai zuwa. Sautul Huda TV take neman gudunmuwar al'ummar musulmi daga ko'ina da ku taimaka da duk abin da Allah ya hore na kayan aiki ko kuɗi. Za ku iya taimakawa da kamarori, kwamfutoci ko wayar hannu ta Android da kayan sauti da microphone ko fitilun haskaka wurin karatu. Domin ba da naku taimakon kayan aiki, sai a ziyarci ofishinmu da ke masallacin unguwar Rogo Roundabout, kusa ga hedikwatar ƙungiyar Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna a cikin garin Sokoto. Ga masu son taimakawa da kuɗi ta hanyar transfer kuwa, sai a turo a asusun ajiya na Sautul Huda TV and Multimedia mai lamba 0010792931, bankin Jaiz. Domin ƙarin bayani za a iya kiran lambobin waya 07037255422 ko 07064879456. A ba da ƙalilan, Allah shi kamai da kasiran. Sautul Huda TV and Multimedia. Gurin mu ya yaɗa sunnar annabin rahama.
الزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله بإحسان سلوك إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hudubobinmu, huɗuba ta ɗaya da ta biyu, dukkansu suna magana akan huskantar waton watan Ramadana, wata mai albarka. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wannan da ya yi muna baiwa game da wani fage, wani fili, wani zamani na alkhairi, sannan kuma ya ba mu lillinkawa lada da ayyukan alkhairi na wannan zamanin. Muna shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai shike, bai da abokin haɗawa, kuma shi ne maɗauhaki wanda ya kaɗaita da siffofi masu kyau da kuma siffofi maɗauhaka. Muna shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne ko manzonsa ne, kuma shi ne mahi girman bayin Allah masu ibada, kuma shi ne wanda ya fi kowa daga cikin bayin Allah tsoron Allah, kuma sannan shi ne wanda ya fi kowa kyakkyawan ɗabi'o'i da halallaki masu kyau, kuma shi ne annabi wanda ya fi godiya ga Allah da kowa. Ya Allah, muna roƙonka ka daɗa tsirarka da amincinka akan bawanka ko manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ne da iyalan gidansa da sahabbai ne da duk waɗanda na bi su da koyi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina tunatar da ku da ni kaina da mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu bi Allah da taƙawa, sannan kuma mu gode ma Allah maɗaukakin sarki akan abin da ya ni'imta mu a kansa na wasu zamunna da wasu lokuta masu albarka, masu falala, waɗanda Allah ya keɓe wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan zamunna da wannan lokuta koma da bayan sauran al'ummomi. Don haka waɗannan ni'imomi, ni'imomi ne masu yawa waɗanda Allah ya keɓe wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da su na wasu lokuta da wasu zamunna da wasu bagirai na ɗa'a, domin Allah ya lillinka rabo mai yawa ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ji daɗi rayuwa a duniya, sannan kuma ranar alkiyama su samu arziki babba. Allah ka raya mu rayuwa mai daɗi a wannan duniyar, Kuma lahira Allah ka sa muna cikin waɗanda za su rabbanta da samun aljanna. Bayan haka, ya ku bayin Allah, haƙiƙa wata mai alhurma, wata mai girma, watan Ramadan ya dun haro ya fuskanto ku, wanda yake hili ne, lokaci ne, zamani ne mai albarka, mai daraja. Wannan zamanin shine wata mai albarka, watan Ramadan, wanda yanzu mun ka fuskanta. Wannan wata na Ramadana wata ne wanda Allah ya kai lillinka lada, sannan kuma wata ne wanda Allah yake buɗe ƙohohin aljanna domin bayi ne su shiga. Wata ne wanda Allah yake wato kulle ƙohohin wuta domin wuta ta zan nesa ga bayi ne. Wata ne wanda Allah yake karɓar tuba ga masu kuskure da zunubai. Wata ne wanda Allah ya shirya domin karɓar tubar bayi. Wata ne wanda farko ne yana ƙunshi da rahama Allah, tsakiya tai yana tare da gafara Allah, ƙarshe ne yana ƙunshe da ɗiyauta bayin Allah daga wuta. Allah ka ɗiyauta mu daga wuta. Wannan wata wata ne mai daraja. Saboda haka haƙiƙa duk wanda rayuwa ta yi ta kai cikin watan Ramadana bai samu wannan rahama ba, bai samu wannan gafara ba, bai samu ɗiyauta daga wuta ba, ma'ana nisanta wuta, to wannan mutum babu wanda ya hishe rashin arziki da taɓewa. Allah ya kare mu. Don haka ya ku bayin Allah, mu ci gaba da addu'a. Ya Allah, muna neman ka tsari daga taɓewa, kuma Allah ka yi albarka gare mu. Ya Allah, a cikin kwanakin gada na rage na Sha'aban, Allah ka sanya muna albarka a cikin kwanakin gada na rage, sannan hakai rayuwarmu ga watan Ramadana. Mu roƙi Allah sauran kwanakin gada na rage kamin Ramadana, Allah ya sanya rayuwa, ya sanya muna albarka gare su, sannan Allah ya kai rayuwarmu a cikin watan Ramadana. Ko mu roƙi Allah ya sanya mu cikin masu azumta tai, masu tsayuwa ƙiyamun laili a cikin Ramadana, muna masu neman lada ga Allah da kuma imani ga Allah. Mu roƙi Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su tsayu tsayin Lailatul Qadar, za su ma'ana tsaya daren Lailatul Qadar a gafarta musu zunubansu. Kuma roƙi Allah ya sanya mu cikin waɗanda za a soke sunansu, a karkare su daga cikin wutar jahannama, a tabbatar da su cikin aljanna firdausi. Allah ya datar da mu. Bayan haka, ya ku bayin Allah, haƙiƙa hadisi ya zo daga Salmanul Farisi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ba da wani hadisi. Ya ce wata rana manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi muna huɗuba a wani yini na wata jimu'a ta ƙarshe ga watan Sha'abana, wadda daga wannan huɗuba, daga wannan jimu'a, to babu wata jimu'a sai watan Ramadana. Kamar yau muna cikin wata jimu'a, duk wanda Allah ya gwada ma jimu'a mai zuwa, to muna cikin watan Ramadana. To Salmanul Farisi ya ce manzon Allah ya yi muna huɗuba a irin wannan lokaci wanda yake wato ƙarshe ga watan Ramadan, jimu'a ta ƙarshe wadda take bayanta sai watan Ramadana. Ga abin da ya ce, Salmanul Farisi ya ce manzon Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad azallakum shahrun azim, haƙiƙa wata mai girma ya ruho muku, ma'ana ya lulluɓo muku, inuwarsa za ta ruhe ku, ma'ana kwanakin shi zai lulluɓe ku. Wata mai girma, wata mai albarka. Ya ce shaharu fihi lailatun, watan da yake a ciki ne akwai wani dare, ibada a cikin wannan dare din khairun min alfi shahr, yahi alhairi he da wata 1000 wanda babu wannan daren ciki. A yi ibada cikin wannan daren guda, to yahi wata 1000 wanda babu wannan daren ciki. Manzo Allah ce Allah ya sanya azumin wannan watan Waton ya zama farilla. Sannan tsayuwa cikin wannan wata, ƙiyamun laili da ake ƙiyamun Ramadana, ya zama taɗawu'an, ma'ana ya zama nafila. Duk wanda ya yi aikata wata nafila a cikin wannan wata daga cikin nafiloli na alkhairi, to Allah zai ba shi lada kamar wanda ya aikata farilla a zamanin da ba wannan lokacin ba. In ka yi nafila a cikin watan Ramadana, nafila guda, ka raya wata sunna guda, to Allah zai baka ladar farilla irin wadda ba cikin watan Ramadana ba. Sannan wanda kuma ya ba da farilla a cikin watan Ramadana, cikin wannan wata, to yana kwatankwacin kuma wanda ya ba da farilla 70 a lokacin da ba wannan watan ba. Manzo Allah ce wata ne na hankuri. Hankuri ko sakamako ne shine aljanna. Wata ne wanda ake ƙara ma mumini arziki na duniya da na lahira. Duk wanda ya buɗa mai azumi baki a cikin wannan watan, ya buɗa mishi baki, to zai zamo gafara gare shi daga zunubai ne, zai zan kuma lada tai kamar wanda ya ɗiyauta kuyanga da kamar wanda ya ɗiyauta kuyanga. Sannan kuma Allah zai ɗiyauta, Allah zai yanta wuya ne daga wuta. Wanda ya buɗa mu mai azumi baki, to zai zan kafara ga zunubai ne, kuma Allah zai yanta shi daga wuta. Sannan kuma wanda ya buɗa ma mai azumi baki yana da lada kwatankwacin mai azumin nan, ba tare da an rage ma mai azumin nan lada da komi ba idan ka buɗa mishi baki. Sai sahabbai suka yi tambaya, suka ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kowane mu ke samun abin da zai ci da mai azumi ba ya buɗa mishi baki. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ai Allah yana ba da lada ga duk wanda ya buɗa ma mai azumi baki da tamrati, ɗan dabino guda, sai Allah ya ba shi lada. Ɗan dabino guda ka ɗauka ka ba mai azumi ya buɗe baki da shi, to sai Allah ya baka ladar azumi ne. Duk ladar da Allah ya tada nan mai na wannan azumi, sai Allah ya baka irinta ba tare da Allah ya rage mai ba. Ya ce ɗan dabino guda. Manzo Allah ya ce ko kuma a'a, ko kuma shurbatul ma, ko kuma waton kwagi guda na ruwa, ruwan sanyi fiya wuta, kwagi guda ka bashi ya kwaga ya buɗe baki, sai Allah ya baka ladar duk azumin wannan yinin da yi ba tare da Allah ya rage mai ba. Ko kuma gundin abin nan, ko kuma kurbin madara, madara ta ka bashi ya kurɓa, ko nono ya kurɓa, to sai Allah ya baka lada kwatankwacin irin lada ta ba tare da Allah ya rage mai ba. Ya ku bayin Allah, wannan huɗu rahama ce da albarka wannan azumi da albarka wannan wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayyanawa. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi ƙarshen hadisin, ƙarshen hudubar, Annabi ya ce wata ne wanda shaharu awwaluhu rahama, wata ne wanda farko ne akwai rahama, sannan tsakiya ta akwai gafara, sannan ƙarshe ne akwai ɗiyautawa daga wuta, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ku al'umman musulmi, ina roƙon Allah ya mini rahama ya muku rahama baki ɗaya. Ku dibi yadda manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyanar da irin falalar watan Ramadana a cikin waɗanga kalmomi na wannan hadisin, wato a taƙaice ya bayyanar da abubuwa masu yawa waɗanda ana iya rubuta littafi a kansu. Daga cikin manya daga cikinsu, na ɗaya, manzo Allah ya bayyanar da cewa aikin alkhairi, al'amalu salih, aiki na ƙwarai, wato ka yi shi fi lailatul qadar, a cikin daren lailatul qadar, yana mutum zai samu lada, ladar da waton ibada tsawon shekaru da yawa mutum ba zai same ta ba, amma Allah zai ba shi ita wannan yinin guda. Wannan ladar idan aka kwatanta za ta kama waton kusan shekara 80, kusan shekara 80 ko da shekara 80, wata 1000, wasu ka ce 80 zuwa 83. Yinin nan guda ka yi ibada, sai Allah ya baka lada wanda ya shekara 80 ko 83 Babu wannan daren, bai samu wannan daren ba. Babu wata al'umma wadda ta samu ga albarka da wannan rabo kamar al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baka lada shekara 80 a baka ita dare guda, wanda kuma Allah ce khairun min alfi shahr, hi da ma shekara 80 ibada cikin wannan daren. Babu kuma inda za a samu wannan ranar da wannan dare cikin shekara sai cikin wanga wata mai alhorma, watan Ramadan. Sannan na biyu, cewa wanda ya aikata wani aiki na nafila a cikin watan Ramadana, to yana da lada kamar wanda ya aikata farilla a lokacin da ba watan Ramadana ba. Na uku, wanda ya aikata farilla daga cikin farilloli a cikin watan Ramadana, shi ko yana da lada farilla 70 a lokutan da ba watan Ramadana ba. Duk wannan falalat ba a samunta, ba ta kasancewa sai cikin wanga wata da mun ka hwara na watan Ramadan. Na huɗu shine wata ne na hankuri, wata ne wanda mumini ya samu siffar zamowa cikin bayin Allah masu hankuri. Hankuri yana da rukunna guda uku. Na ɗaya, akwai hankuri bisa ga ɗa'a Allah. Sannan akwai hankuri na kauce masaɓon Allah, barin saɓon Allah. Akwai hankuri ga abin da zai sami mutum na cuta ko wani raɗaɗi. Sannan da barin sun bin rai, da kuma hankuri bisa ga neman aljanna Allah maɗaukakin sarki. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce, abin sani kawai, Allah yana cika ma masu hankuri ladaddakinsu ba tare da lisahi ba, ba tare da lisahi ba. To mai azumi yana cikin wannan siffa, Allah zai ba shi ladar da ba ta lisahuwa, wadda ba ta ƙidanyuwa. Saboda haka duk wanda ya aikata wani aikin alkhairi, masu kyautatawa, masu aikata aikin alkhairi, Allah yana ba su lada, wato ya linka musu 10. In ka yi sadaka irin yanzu ko ka yi wani aikin alheri, Allah zai linka ta zuwa lada 10 zuwa lada 700, linkin hatta kai lada 700. Amma a watan Ramadana, watan Ramadana idan ka yi aikin alkhairi lada, to shi kan Allah ɗai ya san abin da zai baka, bai ce ga abin da ba, shi ɗai ya san iyaka abin da zai baka. Don haka ya inganta a wani hadisi, hadisul qudusi, a wato wanda yake lafazin shi a wurin Allah, amma lafazin shi a bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine hadisul qudusi. Allah yana cewa kowane aiki da ɗan adam ya na kyautatawa, to yana da lada 10 kwatankwacin wannan aikin guda. Allah zai kai mai 10 zuwa lada 700, linkin Allah zai linka mai. Allah ya ce illa siyamu, sai dai azumi. Allah ya ce fa innahu li, shi kan azumi ni nauna, wa ana ajazi bihi, ni ka saka da shi. Shi babu a ce ma 10 zuwa 700, a'a, Allah ya ce nashi na shi zai saka ma. Saboda haka ma'anar wannan, Allahu alam, cewa Allah yana saka ma mai azumi da lada linkin balinki wanda babu wanda ya san iyakan wannan ladar illallah, sai Allah shi kaɗai ya san abin da ya mata nadi, shi ɗai ya sani. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana ba da bishara game da huskantowar mutum Ramadana, ya ce babu wani lokaci da ya shuɗe ma musulmi, babu wani wata wanda ya shuɗe ma al'umman musulmi khairul lahum minhu, wanda ya hima musulmi alkhairi minhu, wanda ya yi watan Ramadana. Babu wani wata wanda ya shuɗe ga musulmi wanda ya yi alkhairi he da watan Ramadana. Saboda haka ya ku bayin Allah, ya al'umman musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi a wani hadisi ya kasance yana ba da bushara, yana wa sahabbai ne bushara game da shigowar Ramadana. Yana faya ƙulu, manzon Allah yana cewa ja'akum shahru Ramadan, wata na Ramadana ya zo muku, shaharul mubarak, wata mai albarka. Allah ya rubuta muku azumi ne, ma'ana ya wajabta muku yin azumi ne. A cikin wannan wata ana buɗe ƙohohin aljanna domin ta yi kusa ga bayin Allah su shiga, ana kulle ƙohohin wuta wato domin Ta zama nesa ga bayin Allah, ana ɗaure shaiɗannu. Manzon Allah ya ce a cikin shi akwai wani yini, yin ibada a ciki khairun min alfi shahri, yahi wata 1000 wanda ba wannan, wato wanda babu wannan yinin ciki. Don haka manzon Allah ya ce duk wanda an ka haramta ma samun alhairi da rahama a cikin Ramadan, hakika ya samu haramci kuma ya samu hasara babba. Allah ya kare mu. Saboda haka ya ku bayin Allah, ya al'umman musulmi, ku gode ma Allah, ku gode ma Allah akan wagga baiwa da Allah ya muku na watan Ramadana. Ku yi farin ciki, wastaqbiluhu, ku huskanci wanga wata da ya huskanto da ɗabi'o'i da kyakkyawar huskanta. Gada a ce Ramadana zai kama ka ji baƙin ciki, ka ji damuwa, ka ga kamar ga wata musiba nan ta taho, wata wahala. A rahama ce da jin ƙai da kafara shine Allah ya kawo ma ya kai rayuwarka. Don haka sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi idan watan Ramadana ya huskanto sukan yawaita addu'a: ya Allah, ga Ramadana, Allah ka sa rayuwarmu ta kai cikin watan Ramadana, Allah ka ba mu ikon azumta watan Ramadan. Suna ta bushara, suna ta farin ciki da alhairi ga yanan tahi. Don haka ya ku musulmi, mu zamo cikin masu bushara da alhairi da girmamawa ga azumin watan Ramadana da tsayuwa a watan Ramadana da tanafus, shine tsere ga ayyukan alkhairi. Ka yi tunani, to ayyukan alkhairi ga Ramadana, to mi zan tanadi, mi zan samu wanda zan fuskanci Ramadana na in kyautata ma kaina, in kyautata ma iyalina, in kyautata ma jama'an musulmi, domin in samu lada da falalar da ake samu ga watan Ramadana. Ka zamo cikin irin mutane masu kwaɗai, masu ƙuduri masu mai kyau game da fuskantar watan Ramadana. Ya ku al'umman musulmi, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa game da wannan watan. Sannan mutum ya yi ƙoƙari, wato ya yi tanadin abubuwa na halas ya ci ga watan Ramadana. Ya zan ka haini da azumi kuma ka buɗe baki da halas, ka ci halas. Allah ya ba mu ikon cin halas. Allah maɗaukakin sarki yana cewa watan Ramadana wannan da an ka saukar da Ƙur'ani a ciki, wato domin shiriya ga mutane da kuma hujjoji na shiriya da kuma rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Cikin falalarsa, cikin wanga wata ne Allah ya saukar da Ƙur'ani, wato jumlatan daga wato Lauhul Mahfuz zuwa wani wuri da ake ce Baitul Izza. Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan Ƙur'ani a wannan wuri ɗin. To cikin watan Ramadana ne Allah ya saukar da shi. Allah ya ce wato duk wanda ya halarci wannan wata daga cikin ku, Allah ya ce fal ya to ya azumce shi. Ma'ana wanda rayuwa ta kai ga watan Ramadana, Allah ya ce to wajibi ne ya azumce shi. Allah ya ce wato wanda ya kasance marar lahiya ko yana akan tahiya, to saboda lalurar tahiya ko rashin lahiya ya ci abinci, amma ya ranka wasu kwanaki bayan sallah na gaba domin ya cika kidan watan Ramadana. Don Allah yana niyyar ya yi muku rahama da sauƙi. Allah ba ya son ku haɗa cikin azaba da tsanani. Don haka Allah ce in baka da lahiya to ka ci bayan sallah sai ka ranka. Allah maɗaukakin sarki ya ce domin ku cika kidan watan Ramadana, Allah ce ku ranka. Sannan kuma idan kun cika watan Ramadana, lokacin sallah ku girmama Allah, ku yi kabbarori ga Allah bisa ga shiryar da Allah ya muku domin ku gode mishi. Ya Allah, ka ba mu ikon gode ma. Allah, ka ba mu duniya kyakkyawa, lahira kyakkyawa. Allah, ka kare mu daga shiga azabar jahannama. Ya Allah, muna roƙonka, Allah, ka kai rayuwarmu a cikin wannan wata mai alhurma na Ramadana. Allah, muna roƙonka ka shinhiɗa muna alherinka da albarkarka. Allah, ka shinhiɗa ta gare mu. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka ba mu ni'imarka. Allah, ka ba mu zama lahiya. Allah, ka zaunar da wannan gari na Sokoto lahiya da sauran garuruwan musulmi. Ya Allah, muna roƙonka zaɓen ga da za a yi gobe insha Allahu, Allah ka sa a yi shi lahiya a ƙare lahiya. Allah, ka zaɓan muna abin da ya yi alkhairi ga addinin mu da rayuwar mu da ƙarshen al'amarin mu. Ya Allah, idan cika mu ta zo, Allah ya sa mu ƙare muna musulmi. Ibadallahi, qumu ila salatikum.